Babu wani ɗan wasan ƙasar Sipaniya a jerin 'yan wasa 11n farko na Real Madrid a karon farko cikin shekaru 121 a wasan da Villarreal ta hamɓarar da damar Real Madrid bayan ta doke ta da ci 2-1 domin ci gaba da zama a saman teburin La Liga tare da zama kankankan tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta son shiga fafatawa da abokiyar hamayyarta ta ƙasar Ingila Chelsea a yunƙurin siyan ɗan wasan gaban Shakhtar Donetsk Mykhailo Mudryk. A nan kuma an tambayi fitaccen matashin ɗan wasan bayan nan Josko Gvardiol a kan kulob ɗin da ya fi so, sai ɗan wasan ya ce, "Tabbas zai kasance ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Tun ina ƙarami ina kallon wasanni da yawa na Liverpool tare da mahaifina, kuma muna kallon dukkan wasannin ƙungiyar a kowace kakar wasa. Kulob ne da ya zauna a cikin zuciyata," kamar yadda jaridar RTL Danas ta bayyana. A wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na tattaunawa don ɗaukar ɗan wasa Wout Weghorst daga Besiktas. Tattaunawar kan aro tana ci gaba da ɗaukar hankali. Ɗan wasan na Holland yana ɗaya daga cikin jerin 'yan wasan da ƙungiyar ta Manchester United ta sa gaba, kamar yadda kafar yaɗa labaran nan Foot Mercato ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na gab da ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasan tsakiyar ta N'Golo Kante, kuma yarjejeniyar sabuwa za ta ci gaba har zuwa shekarar 2026, kamar yadda Foot Mercato ta rawaito. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyoyin Barcelona da Juventus suna sha'awar yanayin kwantiragin ɗan wasan gaba Wilfried Zaha a Crystal Palace yayin da ya shiga watanni 6 na ƙarshe na kwantiraginsa a Selhurst Park, Evening Standard ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta ƙara ƙaimi wajen siyan ɗan wasan gaban Portugal Joao Felix mai shekaru 23 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, yayin da ƙungiyar Shakhtar ke ci gaba da neman ƙarin kuɗi akan ɗan wasanta Mykhailo Mudryk, in ji Telegraph. A wata tattaunawa da aka yi da shi, Erik ten Hag ya ce hazaƙar ƙungiyar Manchester United matsakaiciya ce, bata isa ba, saboda rigar ƙungiyar ta United tana da daraja. 'Yan wasa na gaske ne kawai waɗanda za su iya yin aiki a ƙarƙashin matsin lamba kuma za su iya taka leda a nan Manchester United, in ji kocin na ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Sergio Aguero, ya bayyana cewa ba abu ne mai sauƙi mutum ya zama mai horarwa ba. Ku dubi Pep Guardiola, ya yi sanƙo saboda kawai tunanin yadda zai na samun nasara a wasanni. A nan ma dai bayan an buɗe kasuwar musayan 'yar wasa ta watan Janairu, Arsenal da Newcastle duka suna zawarcin ɗan wasan gaban Napoli Hirving Lozano, ɗan ƙasar Mexico mai shekaru 27. A wani labari kuwa da zan karkare da shi, ƙasar Saudi Arabia na shirin murɗe dokokin aurensu domin baiwa ɗan wasa Cristiano Ronaldo da budurwarsa Georgina Rodriguez damar zama tare da junansu duk da ba su yi aure ba. Wata doka a ƙasar Saudiya ta haramta wa mace da namiji zama tare a cikin gida ba tare da sun yi aure ba, wanda hakan yanzu kuma zai bai wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo damar zama da budurwar tasa a cikin gida tare bayan ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr.